Manzo Allah ya ce wa Abu Zar, kaga masu tarin arziki wanda suka tara kuɗi, to su ne matsiyata ranar alkiyama. Illa man a'tahu Allahu khairan, sai fa wanda Allah ya bashi alheri, ya bashi tarin dukiya, fa nafaha fihi yaminahu wa shimalahu wa baina yadayhi wa wara'ahu, yayi ta watsa wannan dukiyar dama da hagu, gaba da baya, duk ta yanda aka zo yayi ta bayarwa, to shine kawai zai kuɓuta daga tsiya ranar alkiyama. Wa amila fihi khairan, yayi dukufa yayi ta aikin alheri da wannan dukiyar tasa. Shi yasa kai da Allah ya barka talaka, to ka gode wa Allah. Eh, ba za ka gane haka ba sai an je alkiyama. Idan ka ga mai kuɗi ya shiga kokwana, yanzu masu kuɗin suna yin hakan da manzo Allah ya faɗa tsakaninku da Allah? Da suna kwatantawa yanzu za a shiga wannan yanayin da ake? Talakawa za su galabaita? Ba za su galabaita ba. A ce duk masu kuɗin garin nan duka kowa ya yi abin da ya kamata yadda Allah ya umarce shi, to talakawan garin nan galibinsu wallahi za su samu sa'ida. Da yawa za su yi arziki a sanadin haka. Yanzu mutumin da yake da biliyan 1, mutum nawa zai iya azurtawa? Ya mayar da su su ma su koma masu arziki, nawa zai mayar? Ka gani zakka ma kana gani galibinsu ba cirewa suke ba. Zakka yanda Allah ya ce, wallahi kawai yanda suka ga dama suke yi. Banda kuma sadaka ta taɗawu'i. Da yawa masu kuɗi za su yi abin da ya dace, danginsu na uwa da na uba duk za su azurta su. Wani fa arzikinsa miliyan 1 ma an ka bashi shikenan. Miliyan 1 in ka bashi wallahi ya yi arziki. Shi wannan miliyan 1 da kai kake ganin bata wuce ka kashe ta a rana guda ba, shi kuma arzikinsa ce. Ba haka ba ne? Yanzu wani ba akan 350,000 yake cewa zai koma fashi da makami ba. To yanzu wannan in miliyan 1 ce kuma ya kake tunani? Ai bom ma zai ce zai tayar. To akan 350,000 ya ce yana rantsuwa ya ce zai koma fashi da makami. To in miliyan ce fa, kaga ai ta da bom zai ce zai. Shi iya nasa arzikin kenan. To nawa ne yanzu wanda yake da biliyan? To wani biliyan ɗin ma ba komai bace a wajensa. Kuma sai kaga a danginsu kila bai ɗaga kowa ba. Kaga wannan kuɗin ai bala'i ne. Shi akan kansa ba morewa yake ba, irin morewar da ta dace da abin da ya tara baya yi. Ba yi wa addini yake ba, ba yi wa al'umma yake ba. To wannan kuɗin ba bala'i ba ne a gare shi? Kuma ya mutu ya je gaban Allah za a mai hisabi akan kuɗin, yaye ya samu kuma yaye ya kashe. To kaga irin wa'annan kai ai sai ka gode wa Allah da Allah bai baka ba. Ba laifi ba ne ka so kuɗi, ka yi sha'awar kuɗi, amma ba wai shi kuɗin karan kansa kawai don ka yi sharholiya ka ji daɗi ba, a'a, sai don ka yi aikin alheri. Ina ma a ce ina da arziki irin na wane, na ringa yin irin kaza da kaza da yake, ko ma fiye da nasa. Ina ma a ce Allah ya ban kuɗi don na samu daman na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na huce wa addini takaici. Wannan babu laifi. Amma kawai ka buraci kuɗi saboda a ringa gasar motoci da kai ko gasar gidaje, irin yadda yanzu galibi masu kuɗi abin da suka mai da kuɗin kenan, alfahari a tufafi, alfahari a gidaje da ababen hawa da kadarori, a ce yana da kaza, ai yanzu an ga abin nan ɗinsa, balance ɗinsa ya kai kaza a akawun ɗinsa. Kaga wannan kawai duka fariya ce. To wannan irin wannan kuɗin bala'i ne. Yanzu har sun koma ma, ai mu ba za ka mana birga da naira account ba. In kana so ka nuna mana ka isa, ka nuna mana a dollars account ɗinka, ka nuna account ɗinka na dala a ga me kake da shi a ciki, ko na pounds a ga me kake da shi a ciki. To wannan duk irin fariyar bai kamata ka yi sha'awar kuɗi saboda wannan ba. Da haka annabi ya ce kaga masu yawan tarin arzikin nan su ne manya-manyan matsiyata ranar tashin alkiyama, waɗanda za su rena kansu a gaban Allah, sai fa wanda ya yi ta watsa dukiyar dama da hagu, gaba da baya, yi aikata alheri, in ji manzon Allah sallallahu alaihi.